Mu riƙe al'adarmu, mu riƙe al'adarmu, mu daina cin farin baki. Muƙaddashin Bichi, na gode, mai girma don mai girma, tafiya ka ta mulki ce, ko zaman ka na mulki ne, rayuwa ka ta mulki ce, mai dubu-dubun riga. Wannan ƙungiyar mu ce, waiwaye adon tafiya.
Yanzu za mu shiga abincin da magani. Wato kowane abinci da na lissafa a nan akwai cututtukan da abincin ike magancewa kuma ike wa jiki garkuwa da shi. Musamman idan muka koma baya muka duba iyayenmu na da. Iyayenmu ba ruwansu da wasu larure-larure na asibiti, ta yini tana daka tun safe a gindin turmi, ga ɗanta a kusa da ita. Wannan yaron ba riga ba wando, yana zaune a kusa da ita. Hancinsa da majina, majinar tun tana, wato tun tana fitowa har ta zo ta bushe, uwar kuma tana tsaye. Ba a tunanin ko mura za ta same shi ko zazzaɓi zai same shi. Yaron nan ya yini yana shan koko da kwanon koko a gabansa. Idan ɗan yau ne ka bar shi yayi wannan, wato in uwar ta dinga sintirin asibiti sai likitoci sun gaji da ganinta. Amma menene ya haifa wa yaron nan samun cikakkiyar lafiya? Abincin da ake ci da ba gurɓatacce ba, ba takin zamani ne ya yi shi ba, sannan kuma jikin yaron ya riga ya ginu da garkuwa wadda cutar ba za ma ta same shi ba tun yana samu har ya zo ya daina samu. Uwar ta ci ingantaccen hatsi daga gona, daga gona an kai rumbu, ta daka, ta yi surfe, ta cashe, ta yi surfe, ta daka da kanta. Ba injin ne ya niƙa ba, ita ta yi ko kuma yi aka yi suka ci. To, abin da nake so in nusar da mutane a nan shine garkuwar da take, abubuwan da suke cikin wannan sinadari da yake cikin abinci bai riga ya ƙone ba, bai riga ya lalace ba. Mutane su san cewa irin su dawa da muke da su, tun daga dawar, hatta karan dawar yana ƙarin jini a jiki. Hatta karan dawa, ga Malam Hamisu Kibiya mai magani ne zai daɗa fashin baƙi a kai. Ni mai koya magani ce, amma Malam Hamisu yana sai da magani, yana ba da magani. Ni a nazarce na karanta magani. Karan dawan kansa akwai abin da ake samu daga jikinsa. Ita kanta dawar akwai abin da ake samu a jikinta na gina jiki, kuma tana kare garkuwar jiki. Haka zalika idan muka ɗauki ita kanta kukar da za a kaɗa miya da ita. Idan aka duba a wannan lokacin tuwo ne za a ci shi da miyar kuka. Shi kansa tuwon mai ƙarfi ne, ba irin na yanzu ba da za a yi shi wato fale-fale mai kama da Indomie. Tuwo ne mai tauri mai kama da dutse. Idan ka ci sai ka yini kana shan ruwa. Kun ga wato abubuwan da suke cikin hatsin yana nan, ita kanta kukar an tsinko ta ne daga bishiya, an zo an gyara ta, an daka ta, ba inji aka kai ya niƙa ta ba. To abin da nake so mutane su fahimta shine abincinmu yana da matuƙar tasiri ga lafiyarmu. Kuma mu rabu da wannan cimaka ta bature. Hatta ruwan da ake sha a wannan lokaci. Yanzu ruwan nan da ake sha na pure water, wa ya san meye a cikinsa? Babu. Ruwan nan da ake cewa ka daure ka sha bottled water, ruwa kake sha na roba. Da me ka san an yi robar? Menene ka sani da ke cikin ruwan da ake cewa wani cations da anions da suke cikinsa? Ba wanda ya sani. Ruwan da za a ɗebo a rijiya ko a rafi ko kuma ka murɗi famfo, ko idan kana da rijiyar burtsatse, ka sha ruwanka a gidanka, ya fi waɗannan ruwan wato inganci ga lafiya. Kullum abin da nake so mutanenmu su gane, al'adarmu al'ada ce wacce take cike da abubuwan sha'awa, abubuwan alfahari, abubuwan da za mu yi wa wasu su fahimta, musamman cimaka. Yanzu idan ka ɗauki yaran da suke cin Indomie, da mu da muka ɗan samu burbushin hatsi a wajen iyayenmu, za a ga wato da bambanci. Cututtukan nan da ake yi na su mura, da babu su. Mura akwai ta, ba babu ita ba, amma daɗewarta da take yin a jiki ya sha bamban da yanzu. Sai ka yi ta sintirin zuwa asibiti. Wato wani abun mamaki da abin sha'awa, magarya ɗin nan da za a ɗauka a ciki, a ci, abin da yake cikin magarya vitamin C ne mai tarin yawa a cikin magarya. Idan kana mura, Karka ce malama ta baka magani ba za ka je asibiti, amma a gwada. Wallahi magarya tana maganin mura sosai, vitamin C ɗin da yake cikinta. Haka zalika tsamiya tana da vitamin C mai tarin yawa, yana yaƙi da garkuwar jiki. Abin da yake cikin tsamiya, wato Bahaushe ya yi hikima da ake cewa a sha kunun tsamiya. Na farko ya kwantar da maiƙo, na biyu ya ƙara maka tsaro ga garkuwar jiki. Kunun tsamiya nan da ake sha a tsakanin abinci, yawanci akan sha da la'asar, ko kuma yawanci Bahaushe in yayi azumi buɗe baki sai ka ji ana cewa a fara shan kunu. Kunun na farko ga ɗuminsa, sannan kuma tsamiyar da take ciki, sinadarin da yake cikin tsamiya yana taimakawa ƙwarai da gaske. Na biyu ya baka iko, na farko ya baka damar cin abinci, ya baka appetite, saboda akwai vitamin C mai ƙarfi a cikinsa. Na biyu ya kare maka duk wani maiƙo da zaka ci na su ƙosa, sannan ya ƙone kitsen da yake cikin jikinka da zai sa ka ƙiba mara amfani. To kun ga wani abu ne wanda yake zaka sha shi a cikin sauƙi, a cikin kwanciyar hankali. Idan muka koma kan 'ya'yan itatuwanmu, mu duba goruba. Yanzu goruba ta zama wato wani abun sai an nema. Da kusan kowa ana yara za a je makaranta ga goruba nan, nawa ce za a saye ta a tafi da ita ana ci. Amma yanzu sai ka yi tafiya mai nisa kana neman goruba, saboda an kambama ta, an ɗaukaka ta. Kuma ni na ji daɗi, ina farin ciki da haka. Allah zai sa abincinmu su farfaɗo, martabar al'adarmu ta dawo, mutane kuma su san mahimmancin abin da suke da shi. Goruba tana maganin hawan jini. Yanzu har shayinta ake yi, masu shayi suna shayi da goruba saboda tana maganin hawan jini, tana maganin jiri, tana maganin ciwon kai, tana magunguna da dama. Idan muka waiga kuma kan aduwa, aduwa da yara ne suka fi shanta in za a je makaranta. Zan iya tuna muna yara akwai bishiya aduwa a hanyar makarantarmu, mukan tsaya mu tsintsinta mu sha. Wato aduwa yanzu ta zama ita ma wai ranar na tsaya na ce a ban ta ₦100, sai na ga ya ƙirgo min guda 10, ƙwaya 10. Na ce, "Aduwar?" Ya ce, "Eh." Na ce, "Ikon Allah." To amma muna jin daɗi, muna daɗa sanin muhimmancin abin da muke da shi. Aduwa yanzu tana daga cikin abubuwan da ake amfani da ita, tana maganin siga saboda tana da insulin. Da sai ka sha, me isa da in muna yara sai a ce in ka sha aduwa da yawa tana sa jiri. Ashe jirin nan da take sawa shiganka take saukewa ƙasa, kai baka sani ba. Sai yanzu da ilimi ya zo ya yi tasiri, aka fahimci cewa akwai insulin a cikinta da yake sa ya sauke maka wato sinadarin sukarin da yake cikin jinin mutum. To duk wanda ya sha aduwa da yawa zai gamo da wannan. To idan muka duba kurna, ita kuma yanzu kurna ita ma na ga ana ta shanta, an ce tana maganin ulcer. Me ya sa kurna take maganin ulcer? Wannan tuwon da yake cikinta, abin da yake cikinta, ashe yana ɗauke da sinadarin da yake cikin omeprazole. Zai je ya lulluɓe inda ciwon yake a hanji. To kun ga shi ma an samu wata garkuwa a da wanda duk ba mu san da shi ba. Amma a yanzu zamani ya sa magungunan nan muna samun su daga 'ya'yan itatuwanmu. Na je wajen masu magani, na ga wani kara, irin abun karan dawan nan ja, irin Yarbawa masu sai da magani. Mata da yawa muna kai 'ya'yanmu wajensu. Sai na ce, "Wannan menene?" Sai ta ce, "Hajiya, baka sani ba, karan dawa ne." Na ce, "Me yake yi?" Ta ce, "Ƙara jini." To kun ga abu ne wanda muke da shi amma ba mu sani ba. Ƙone shi ake a gona a ba dabbobi. To yanzu zamani ya sa abubuwan nan an zo an fahimci amfaninsu, an san darajarsu, an san kuma menene amfaninsu ga garkuwar jikin ɗan adam. To abincinmu garkuwarmu ne. Kuɓewa ɗin nan da muke gani ba asali ba tamu ba ce, daga baya kuɓewa ta zo. Amma ita ma tana da matuƙar muhimmanci, saboda kuɓewa baƙuwa ce a ƙasar Hausa. Amma zuwan kuɓewa ita ma yanzu ta sa mutane da dama suna shan ta. Ita ma idan an jiƙa ta, wannan yauƙin nata yana da insulin da yake maganin siga, sannan kuma yana ƙone kitse. To kun ga a nan za mu fahimci cewa abinciccikanmu da muke da su, mu tattara waɗanda ba namu ba, mu yi amfani da namu. An ce dama mai kayan aro baya rufe katara, kayan aro abin banza ne. Abincinmu garkuwanmu, abincinmu ina taimaka. Ɗatan nan da kake gani a titi ake ganinsa kamar abin banza, wato ɗata wani abu ne da yake kunshe da abin da Bature yake cewa fiber. Duk wanda yake cin ɗata da yawa ba zai dinga irin constipation ko kumi ba. Wanda yake da siga kuma idan yana cin ɗata, shi kuma zai hana ka ka ji yunwa sosai da za ka yi ta cin abincin da zai sa sigan ka ya ɗaga.
Tun ana ganin sa ba komai ba ne. To duk waɗannan abubuwan abinci da muke da su a ƙasar Hausa, abinciccikanmu, wato abincin da muke da su abinci ne masu daraja, masu martaba. Abu ɗaya za mu fuskanta a ƙasar Hausa wanda da Allah zai ƙalubale ne gare mu. Idan muka yi sake, waɗannan bishiyoyin suna nema su zama endangered species, suna nema su ɓata. Muna so irin gudunmuwar da muke so ma'aikatar gona ta ba mu da gwamnati shine a je a nemo waɗannan bishiyoyi da suke nema su ɓata, don yanzu ba wanda zai fita nan wajen gari kusa ce ya ga bishiyar ɗinya ko ya ga bishiyar goruba ko ya ga bishiyar kaɗanya, sai an yi tafiya mai nisa a daji. To idan muka haɗu, muka rubuta ko takarda ko wani abu, muka nemi gwamnati ta taimake mu, shukan nan da bishiyoyin nan da suke nema su ɓata, a kawo su ma'aikatar gona domin a shuka su, a inganta su, domin mu samu yawaitarsu a ƙasar Hausa. Amma idan aka tafi a haka da gine-gine da matsowar birane, ƙauyuka suna daɗa matsowa, to gaskiya za mu waye gari bishiyoyin nan babu su kuma sun ɓata. Ina fatan da wannan takarda da na gabatar a nan, kowa zai waiwaya ya koma ga cin tuwonsa miyar kuka, ya ci 'ya'yan itatuwansa, ka bar apple, ka bar grapes. Idan ka duba ita kanta magarya, ka ɗaga ta ka ɗauki apple, me bambancin su? Girma, yanayin su ɗaya, shape ɗin su ɗaya, ɗan tsinken da yake kan apple akwai shi akan magarya. Idan kuka duba, girma ne bambancin su. To abinda wannan zai baka, magarya ma tana kunshe da shi, sai dai kaga kamar ƙanƙantarta. To amma concentrate ɗin, wato darajar abin da yake ciki, shi wannan yawanci fiber ne a cikinsa, shi apple soso ne a cikinsa, wannan concentrate ɗin zaka sha lokaci guda. So da Allah ne mana fatan alheri, ina fatan kuma wannan takarda ta zame mana wato mai amfani a gare mu, da mu da 'ya'yanmu, mu rabu da Indomie, mu koma mu nuna wa 'ya'yanmu darajar abincinmu na gargajiya da muke da shi. Assalamu alaikum.
Al'adarmu, mu riƙe al'adarmu.